Rayuwa kada ka taɓa zama kidahumin masoyi. Ka lura ka gane cewa wa ke son ka da gaskiya, musamman in muka zo ɓangare na soyayya. Kada ka ga mace kana son ta, ka dage tsakaninka da Allah kana son ta a zuciyarka, amma ita kuma tana ma 'yar burin-burin ce, ma'ana ba wai son ka take a zahiri ba, kai ne dai kake son nata kuma ka kasa ganewa. Masu kallo da saurayi na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Yau ma ga mu da wani bidiyo. Yau bidiyon namu, kamar yadda kuka ji, za mu yi magana ne akan wato kidahumi a soyayya, namiji kidahumi a soyayya. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha, muna roƙo da ku danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ku yi sharing, ku yi liking domin samun wasu bidiyoyin a gaba. Akwai wasu mazan da zaka gani a rayuwa ba su iya soyayya ba, ma'ana idan suka ga mace suna so, idan su yakan rufe, su ta wasu abubuwa da zaka taba maki kuma ka rasa ina tunanin su yake zuwa. Shin soyayya ce take rufe musu ido? Shin kawai ba sa nazari ne su lura da ɗabi'un ita macen, ko kuma yaya ita soyayya tata take a kansu? Yaya abubuwan sai ka rasa ganewa. Sau tari maza suna da irin wannan, wasu suka sha giyar soyayya suna zama su yi maye sosai, ba sa jin magana kowa sai ta wadda suke so ɗin, ba kuma sa ganin kowa sai wadda suke so ɗin. To a gaskiya kuskure ne ga kai ɗa namiji, idan ka tsinci kanka irin wannan halin, to sunanka kidahumi masoyi ko kidahumi a soyayya. Akwai wasu halayya da kidahumi a soyayya ko kuma kidahumin masoyi yake a da su a tattare da ko kuma ga wanda yake so. Na farko, zaka ga wanda ya shiga wannan layi na kidahumin soyayya ko kuma kidahumin masoyi, a koda yaushe yana nuna wa masoyiyarsa soyayya 100%, wanda kuma ita bai kai zuci ba, shi tashi soyayya gare ta har zuci ne, yana son ta, amma ita don wani dalili nata, ko tana kwaɗayin wani abu a hannunsa, ko kuma wani dalili dai da ba za ta iya fitowa ta gaya mai bana son ka ba, sai ta ƙyale shi a haka. Amma ita soyayyar ta gare shi iya baki ce, iya kan harshe ne, bai je zuci ba. Shi kuma za ta nuna masa alamun da ya kamata ya gane, amma ba zai iya ganewa ba, ko in ma ya gane zai yi shiru, soyayyar ta hana shi ya magana, har na kusa da shi ya ma gane ya kuma fahimtar da shi, ƙarshen ta ya ƙyale, ya ƙi kulawa. Sai alama ta biyu ga wanda yake kidahumin masoyi shine wato a kodayaushe wanda yake so ɗin za ta yi masa laifuffuka iri-iri wanda ya kamata a ce da kansa ya gane ma ba son shi take yi ba, amma sai ya ta haƙuri, ya ta haƙuri yana binta. Kaga kamar wanda aka yi wa wani magani, ya kasa ɗaukar wani mataki ko ya ɗan nuna mata ma ko a fuska daidai da na sakan ɗaya ya nuna ta yi mai wani laifi, a'a ba zai ba. Maimakon haka ma sai ya nuna ai ba laifi ba ne. Wannan abun zai ƙara bawa ita wanda da kake wa wannan mahaukacin son ta ƙara samun damar wulaƙanta ka, ta mai da kai kidahumin a sosai. Kada ka sake ka zama kidahumin masoyi a rayuwa, domin ita soyayya a koda yaushe abu biyu ne, cuɗe ni ne in cuɗe ka. Ba ta yadda za a yi soyayya ta zama soyayya sai ɓangarori biyu suna nuna wa juna soyayya a zahiri. Sai alama ta uku, wato shine kidahumin masoyi a koda yaushe wato za ta yi masa laifi wanda yake so ɗin, kuma laifin ya san ta yi laifin, amma maimakon ita ma ta san ta yi, wani lokacin ma da gangan za ta yi domin ta ga me za ka yi, tunda dama ba son naka take a zahiri ba. Amma maimakon kai ya kasance ta baka haƙuri, a'a kai ne kake ƙoƙarin ka rarrashe ta, ka ba ta haƙuri, ka ga ta kun dawo normal. Wannan ba hali ne mai kyau ba ga masoya. Ya kamata a matsayinka na masoyi kar ka zama kidahumi. In ka irin wannan to ka zama kidahumi a soyayya, ka zama kidahumin masoyi. Ka guji haka. Sannan sai halayya ta gaba ga wanda yake tsintar kan irin wannan hali ko kuma yake mai da kansa irin wannan hali shine a kodayaushe kana ƙoƙarin faranta mata, amma ita tana ƙoƙarin ɓata maka. Kodayaushe za ka ga kana yin wani abu ka hana kanka wani jin daɗi domin ita ka samar mata da shi, kana kula da ita don saboda son da kake mata, amma duk bata damu ba ita. Ko da yaushe za ka ga kafin ka samu farin ciki sau ɗaya a wurinta sai ka samu baƙin ciki 10, ma'ana sai ta ɓata maka rai sau 10. Duk wannan alamu ne na cewa kuma kai ka san haka, amma saboda son da kake mata ka ƙi ɗaukan mataki ko ka ƙi nunawa, wannan ka zama kidahumin masoyi. Sannan sai halayya ta gaba, kidahumin masoyi a koda yaushe duk irin kishin shi in yana da shi ma yakan danne saboda yana son ta kar ta ɓata rai. Za ta mai wani abu da ya kamata ya nuna kishi a kai, amma sai ya kasa saboda kar ta ɓata rai. Wannan ba hali ne mai kyau ba. In kai haka ka zama kidahumin masoyi. Ba a soyayya haka. Sai hali na gaba, shi kidahumin masoyi a koda yaushe zai iya hana cikinsa, ya hana kowa nashi.
Wani kuɗi ne ko wani abu ya baiwa ita wadda yake so ɗin, kuma ba tare da ta gode ba, ba tare da nuna farin cikinta ba a kai. Ƙarshen ta ma ta baƙan magana ta biyo baya. Idan kana irin wannan halin, to gaskiya ka zama kidahumin masoyi ko kidahumi a soyayya, ka guji yin hakan. Sai hali na gaba shine kidahumin masoyi a kodayaushe yana ƙoƙarin ya siya wa wanda yake so kaya na bajimta domin ya ga ta masa kwalliya ko wani abu, ya ji daɗi a zuciyarsa cewa na shi ya siya mata wannan abun. Amma ƙarshe shi zai siyi kayan amma a yi wa wani kwalliyar, kuma ba zai damu ba. Ƙarshen ta ya gani ma ko a status nata ko a wani abu ta yi kwalliyar ta nuna wani, ƙarshen ta kafin ya gani wani ya riga ya riga shi gani. To idan ka zama haka, to ka zama kidahumin masoyi. Allah ya raba mu da zama kidahumin masoyi. Sai hali na gaba, shi kidahumin masoyi a koda yaushe masoyiyarsa ta gaya masa abu, to zai yarda da shi, ko ƙarya take yi. Idan ta ce masa wane fa kaza kaza kaza, to zai ɗauka. In kai wasa za ta raba ka da masoyanka na zahiri, abokai da 'yan uwa. Duk mutumin da ya zama kidahumin soyayya, to akan je takan ɗora shi akan wani layi wanda ba zai iya sauka ba. To kar ka sake ka zama kidahumin masoyi. Ya kamata in kana soyayya ka lura da soyayyar da take maka, kai kana mata ta gaskiya, wace iri take maka. Akwai matakai, akwai ma'aunai kala-kala na gane soyayyar gaskiya. Ya kamata mu farka, maza mu daina yi wa mata soyayya hana ganin laifi. Kawai kana santa kana santa, baka da wani a haufi ko baka da wani matsala da ita, duk abin da ta yi daidai ne. Wannan ba daidai ba ne. In kai haka ka zama kidahumin masoyi. Jama'a masu kallo da saurare, nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Mu tara a gaba domin samun wani bidiyon. Muna godiya.